To masu kallon mu, barkanmu da daren ranar Lahadin 15 ga watan Maris na shekarar 2026. A cikin wannan rahoto da muke kawo muku dangane da abin da ya shafi yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila, da kuma yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku. Mu fara da yadda rundunar dakarun juyin juya halin Iran ta ce ta yi amfani da wasu nau'ikan makamai masu linzami masu suna Sajil kan Isra'ila karan farko tun bayan fara wannan yaƙi. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ya fitar, ya ce sun yi amfani da makamin Khorramshahr mai nauyin gaske wanda ke da kawuna biyu da makaman Kabir Shakan da Qadir da Ahmad, wanda dukka masu linzami ne. A cewar rundunar, makamin Sajil matsakaicin makami ne da ake harbawa daga kan doron ƙasa wanda ke amfani da man fetur, kuma zai iya tafiyar tazara tsakanin Natanz zuwa Tel Aviv a cikin minti 7. A daidai lokacin da rundunar ke fitar da wannan sanarwa, sojojin Isra'ila sun bayyana gano makaman linzami na Iran da suka nufi ƙasar. Har-haren na zuwa ne ƙasa da sa'a 2 bayan bayar da rahoton wasu har-haren. A wani ci gaban kuma, ƙasar Iran ɗin da yi ta ce ba ta da hannu a hare-haren da aka kai na jirage marasa matuƙa zuwa Saudi Arabia a yau Lahadi, yayin da ta buƙaci Riyadh ta tsananta bincike don tabbatar da daga inda har-haren suke. Jirage marasa matuƙa aƙalla 10 mahukuntan na Saudiya suka sanar da kakkaɓowa a wani yanayi da ake fargabar cewa an kwaikwayi nau'in jiragen na Iran ne wajen kai har-haren Saudiya da sunan Tehran. Gwamnatin Tehran ta gargaɗi ƙasashen duniya da suke ƙauracewa duk wani mataki da zai iya ta'azzara yaƙin da take yi na ƙawancen Amurka da Isra'ila, biyo bayan kiran da Trump ya yi na kare mashigin Hormuz daga barazana. Daɗin daɗawa, Iran ɗin da yi ta bayar da damar tattaunawa da ƙasashen da ke son buɗe mashigar Hormuz. Ministan harkokin wajen Iran ya ce ƙasarsa ba ta neman dakatar da yaƙi tsakaninta da Amurka da Isra'ila yayin da ta ci gaba da kai hare-hare a rana ta 16 da fara yaƙin. Yayin wata hira da kafar yaɗa labaran CBS News, Abbas Araghchi ya ce a shirye Iran take ta kare kanta iya yadda za ta iya, kuma ba ta neman wata tattaunawa da Amurka. Tun da farko ya nuna cewa a shirye Iran take ta shiga tattaunawar da za ta kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. Isra'ila ta ce za ta faɗaɗa hare-harenta yayin da sojojin Amurka suka ce ƙarfin sojin Iran na raguwa, amma kuma Iran na ci gaba da hare-haren martani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan sansanonin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Makami mai linzami mai 'ya'ya na Iran ya faɗa wani gida a Isra'ila. Makami mai linzamin da Iran ta harba ya faɗa kan wani gida a kusa da Tel Aviv, babban birnin ƙasar, wanda ya haifar da ɓarna, sai dai babu rasa rai. Tun da farko Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da manyan hare-hare a yammacin Iran kan abin da ta kira cibiyoyin gwamnati. Kakakin IDF Brigadier General Efe Defrin ya ce sojojin Isra'ila na shirin ɗaukar aƙalla mako 3 nan gaba wajen ƙaddamar da hare-hare cikin Iran. A nata ɓangaren, rundunar dakarun juyin juya halin Iran ta sha alwashin farauto tare da kashe Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu. Shi kuwa wani rahoto ya bayyana yadda mutanen da suka mutu a Lebanon suka kai 850. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ce ta sanar da adadin, wanda ta ce an samu tun bayan fara yaƙin. An fara ƙidaya wannan adadi daga ranar 2 ga watan Maris, lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a Lebanon bayan da ƙungiyar Hezbollah ta harba makaman roka zuwa ƙasar. To sai dai wasu sabbin hotuna da suka fita sun nuna irin ɓarnar da musayar wutar ta haddasa a ƙasar Iran ɗin da kuma Isra'ila. A ɓangaren Iran, an hango Iraniyawa na share ɓaraguzan gidajen da suka lalace a Tehran, babban birnin ƙasar. A inda ɓangaren Isra'ila kuwa aka hango irin ɓarnar da hare-haren cikin dare suka yi a birnin Holon da ke kudancin Tel Aviv ɗin na Isra'ilan. Kuma an ga yadda wata mota ta kife yayin da ɓaraguzai suka warwatsu, sai kuma wani ƙaton rami da harin ya haifar a kusa da wani gida. A hannu guda, ma'aikatar lafiyar Isra'ila ta ce fiye da mutane 100 aka kai asibiti cikin awanni 24. Ma'aikatar lafiyar ta ce mutum 108 ne aka kai asibiti sakamakon raunukan da suka samu a cikin sa'o'i 24, inda ta ƙara da cewa cikin wannan adadi 96 sun samu ƙananan raunuka, biyu na cikin matsakaicin yanayi, yayin da tara ke buƙatar gwaje-gwaje. Iran ta yi barazanar faɗaɗa hare-hare a yaƙin da take yi zuwa makwabtan ƙasashe, da ta kira ga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa fara kwashe 'yan ƙasarta daga yankunan da ke kusa da tashoshin ruwa a Abu Dhabi da Dubai da kuma Fujairah.
Mu karkare da kalaman ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi, wanda ya ce jagoran addininsu na Iran Mojtaba Khamenei na cikin ƙoshin lafiya. Araghchi ya sanar da hakan ne ta cikin wata hira da kafar yaɗa labarai ta Al-Arabi Al-Jadid, inda ce sabon jagoran nasu yana cikin yanayin cikakken iko da ƙasar. Haka kuma ya ƙara da cewa Iran na maraba da yunƙurin ƙasashen Gabas ta Tsakiya na kawo ƙarshen yaƙin, sai dai kuma ya ce zuwa yanzu babu wani yunƙuri na kawo ƙarshen yaƙin.